Ashfa ko Ashna kashi na shidda.
Su waye Ashfa da Ashna? Waye Dadi? Me suka aikata? Kamar yadda kuka sani, suna na Balarabe, ni da Muhammad mun taso cikin soyayyar juna tun muna ƙanana, abotar mu ta sa iyayenmu zama abokai. Duk da mutanen da dama can sun ɗauki maƙoci tamkar ɗan uwa, gidan su Muhammad babu laifi, suna da rufin asiri, domin ko babansu ke fitowa da abinci ƙofar gida da yawa, nan mutanen unguwa suke taruwa suke ci, sannan matan gida ma matarsa na taimaka musu. Baban su Muhammad wato Alhaji Jibril ya kasance mutumin kirki, wanda abin shi baya haɗa shi da kowa, yana zaune da kowa lafiya, haka matarsa Hajiya Aisha. Ni da Muhammad, Alhaji Jibril ya haɗa mu ya kai mu makarantar allo, ya ɗauki komai na rayuwata, duk abin da ya yi wa Muhammad haka zai yi man shi. Lokacin sallah kuwa komai iri ɗaya yake mana, a kwana a tashi har kwana nake yi a gidan babana wato Malam Mudi. Yana matuƙar ganin mutuncin Alhaji Muhammad saboda yadda ya nuna soyayyarsa a gare ni. Duk da kuwa 'ya'yan unguwa ma yana kyautata musu, amma dai ba kamar ni ba da komai yake mana ɗaya da Muhammad. Muhammad yana son karatu saɓanin ni da bana so, guduwa nake yi, ba yadda babana bai yi da ni akan na yi karatu ba, amma na ƙi, haka ake ta haƙuri da ni, wata rana na je wata rana na ƙi zuwa. A kwana a tashi muka fara zama samari. Baban su Muhammad ya ɗauke mu ya kai mu kasuwa, abin da nake so kenan in ga ina samun kuɗi, domin su ne burina na duniya. Aiku mun samu, a lokacin babu wasu sa'anninmu da suke samun kuɗi kamar mu. Nan fa muka fara neman aure. Muhammad ya nuna yana son wata 'yar Fulani Fatima, ni ma kuma ina son ta, amma ban faɗa mata ba. Da naga sun fara soyayya da Muhammad sai na janye, amma fa zuciyata fal take da soyayyarta. Daga baya ne na nemi auren mahaifiyarku. Baban su Muhammad ya bamu gida muka zauna mu da Muhammad, komai na aure shine ya yi mana, sannan ya bamu jari muka fara kasuwancin kanmu. Muka fara zama cikin kwanciyar hankali a gidan. Zuwa wannan lokacin babu komai cikin zuciyata face ƙiyayyar Muhammad, domin ko kasuwancinsa kullum haɓaka yake yi, amma nawa baya yin gaba. Duk da cutar da nake yi wa mutane don na ƙara kuɗi, amma ba sa ƙaruwa. Kullum cikin asara nake, sannan gashi kullum ina ganin Fatima tare da Muhammad, ina ji kamar na shaƙe shi ya mutu. Na bi hanyoyi da yawa wajen ganin na gurgunta Muhammad, amma kullum gaba yake yi. Na sha sakawa shagon sauta, amma daga baya sai komai ya dawo daidai kuma ya samu ci gaba. A wannan lokacin aka haife ka Bashir. Duk wani abu da ya shafi haihuwa Muhammad ne ya yi, har da ragon sunanka shi ne ya yi. Murna sosai yake yi ya samu ɗa. Haka muka ci gaba da zama da shi har aka haifi su Amina da Amira. Allah bai ba wa Muhammad haihuwa ba, wannan kuma bai hana shi ci gaba da ɗaukar nauyin ku ba, shine yake muku komai har hidimar makaranta shine. Na san ba za ku manta da shi ba. Zuwa wannan lokacin na daina damuwa a kansa, saboda na ga komai nasa yana ƙarar da shi ne a kanku. Sai da aka haifi Aliyu da shekara 3 sannan matar Muhammad ta samu ciki. Tunda na fahimta hankali na ya tashi, na bi duk wasu hanyoyi domin zubar da cikin amma ya ƙi fita. Duk wannan abun ban sanar da mahaifiyarku ba saboda yadda suke shiri sosai, bana tunanin za ta bani haɗin kai saboda an ce mai ɗa wawa ne. Tana jin daɗin yadda Fatima take kula da ku kamar 'ya'yanta. Ina cikin wannan halin Fatima ta haifi 'ya'yanta guda biyu mata kyawawa abin sha'awa. Ranar suna yara suka ci sunan mahaifiyarsa wato Aisha, inda ake kiran ɗaya da Ashfa ɗaya kuma da Ashna. Hankalina ya ƙara tashi, na san dole yanzu hankalinsa ya koma kan 'ya'yansa. Nan fa na fara ƙoƙarin raba shi da 'ya'yansa. A nan ne wani abokina ya bani shawarar zuwa wajen wani boka. Ban yi wani dogon tunani ba, na amince. Bayan mun je wajen bokan ne yake sanar da ni ba yadda za a yi da 'ya'yan, sai dai shi Muhammad ɗin a raba shi da rayuwarsa. Na yi shiru zan yi tunani, abokina ya tunatar da ni irin son da nake wa Fatima, nan da nan na amince. Wasu 'yan surutai bokan yayi, ya ce na kalli ƙwaryar da ke gabansa. Ina kalla kuwa na ga Muhammad yana zaune shi da Fatima riƙe da 'ya'yansu. Nan fa zuciyata ta ƙara fusata, na ce a yi duk abin da za a yi boka. Wata kwalba ya ɗauko ya yi wani ihu, ya buɗe kwalbar sai ga wani hayaƙi ya bayyana, ya shige cikin kwalbar. Boka ya mayar ya rufe, nan yake sanar da ni wannan shine rayuwar Muhammad, kuma zai fara ciwo ba zai wuce kwana 3 ba zai mutu. Ya bani kwalbar tare da sharaɗin duk ranar da ta fashe komai zai iya faruwa da ni. Kamar yadda boka ya faɗa hakan aka yi. Tun daga ranar Muhammad ya fara lalura, aka rasa magani, ciwo ba sauƙi, bayan kwana 3 ya bar duniya. Lokacin da Dadi ya zo daidai nan a labarinsa sai ya yi shiru zuciyarsa na ƙuna. Gaba ɗaya ɗakin kuka suke, ba su yi tunanin rashin imanin Dadi ya kai haka ba. Ita kanta Momi mamaki take yi, lokaci ɗaya ta ji tsanar Dadi ta mamaye zuciyarta.
Gaba ɗayansu babu wanda baya jin haushin abin da Daddy ya aikata. Mina ta goge hawayenta, cikin rawar murya ta ce, "No wonder. Dole ai, dole ma mu sha wahala. Wallahi nayi nadamar kasancewa ta ‘yarka, Daddy. Nayi nadama." Ta sake fashewa da kuka cikin shashsheka. Bash ya ce, "Ashe wannan shine halinka? Tabbas mun aikata laifi kusan ɗaya da kai, duk da ni ban yi cin amana irin taka ba, amma na yi silar rayukan 'yan mata da yawa. In dai haka ne, to ba mu fara ganin komai ba." Shi ma Daddy kuka yake yi, yana shirin yin magana, aka fara feso masa wani ruwa mai mugun zafi. Ihu Daddy yake yi yana son cewa wani abu, amma ina, an rufe bakin. Sai da ya yi likis duk jikinsa ya ƙone, sannan aka jefar da shi gefe a sume, aka shiga feso masa ruwan sanyi. Cike da tsananin azaba Daddy ya farfaɗo, jikinsa na karkarwa. Gaba ɗayansu ƙasa suka yi da kansu, duk da suna jin haushin Daddy, amma ba za su iya jurar ganin halin da yake ciki ba. "Ƙarasa labarin ka, mushiriki," aka faɗa da wata kakkausar murya. Cikin rashin nutsuwa da tsoron azaba Daddy ya ɗora da cewa, "Lokacin da aka ce Muhammad ya rasu, haka na fito ina kuka ina riƙe gawarsa, ba wanda bai tausaya min ba. Aka dinga rirriƙe ni, da ƙyar aka iya tsaida ni, aka fita da shi. Ganin kamar bana cikin hayyaci na yasa aka rufe ni cikin ɗaki, aka hana ni zuwa makabarta. Ni ko ina shiga cikin ɗakin na shiga murna, ina ganin nayi maganin matsalata. A kwana a tashi har Fatima ta gama takaba, ina ɗaukar nauyin komai nata ita da 'ya'yanta. Lokacin ba a ajiyar kuɗi a banki, sai dai a gida a cikin buhu. Bayan Fatima ta gama takaba na nemi aurenta, amma fur ta ce ba za ta yi aure ba. Na yi iya ƙoƙari na amma ta ƙi. Haka na koma wajen boka, amma sai yake sanar da ni Fatima ba matata ba ce. Haka na taho ina wasuwasi. Dama zuwa lokacin ba wai soyayyar Fatima ce za ta sa na aure ta ba, sai don kuɗin Muhammad da ke ɗakinta. Gashi iyayen Muhammad sun ce sun bar wa 'ya'yan gadon gaba ɗaya, dama shi kaɗai suka haifa. Ganin duk wasu dabaru sun ƙare min, har Fatima ta saka ranar komawa gidansu duk da ina hana ta. Ina cikin wannan halin ne dabara ta faɗo min. Na je na haɗu da wasu 'yan daba, suka zo suka yi fashi cikin dare a ɗakin Fatima. Duk abin da ke cikin ɗakin sai da suka kwaso min shi. Ni kuma na sallame su. To daga nan ne fa na haɗa ta da tawa dukiyar, cikin ƙanƙanin lokaci na zama mai kuɗi kamar yadda nake so. Saboda duk wasu kasuwanci na Muhammad ni ne nake yin sa. Na sayi gida mai kyau, muka tashi muka koma. Daga nan kuma na raba mahaifiyarku da 'yan uwanta, har da mahaifiyarta. Na ce ta zaɓa ko ni ko su, kuma ta zaɓe ni. Muka ci gaba da rayuwa, muka juya wa talauci da talaka baya. Da ni da mahaifiyarku ba mu ƙara neman iyayenmu da 'yan uwanmu ba har yanzu da kwalbar ruhin Muhammad ta fashe. Ni yanzu na san tawa ta ƙare, sannan ban san ta inda zan nemi yafiya ba, saboda na san ba mai yafewa laifina. Wannan shine labarina. Sun kuyar da kai Momi ta yi cike da nadamar juya wa iyaye da 'yan uwanta baya, ta ce, "Hakika na tafka babban kuskure da na zaɓi duniya fiye da iyayena. Na yi nadamar zuwan wannan ranar, yanzu ban san a wani hali suke ciki ba." Jugum-jugum suka yi, kowa da abin da yake saƙawa cikin ransa. Daddy kuwa wani azababban zafi yake ji a dukkanin jikinsa. Zuciyarsa na zafi, zuwa yanzu babu abin da yake buƙata kamar ya mutu ya huta. Kaduna. Kashe gari da yamma aka kai amare gidajensu wanda ke makotaka da juna. Manyan gidaje haɗaɗɗu na daidai masu rufin asiri. Komai na cikin gidan iri ɗaya ne. Bayan an kai amare aka watse, aka bar kowaccensu ita kaɗai a gidanta. Da sallama Abubakar ya shigo ɗakin da Ashna ke zaune, fuskar ta a rufe da mayafi. Kusa da ita ya je ya zauna, ya sa hannu ya ɗaga mayafin, daidai nan ita ma ta ɗago idonta, suka haɗa ido a tare suka sauke ajiyar zuciya. Murmushi mai tsada Abubakar ya sakar mata, ya gyara mata mayafin, ya kalle ta cikin so da ƙauna ya ce, "Godiya ta tabbata ga Ubangijin da ya halicci wannan tauraruwar kuma ya bani ita. Ina roƙonsa ya bani ikon yi mata adalci." Cike da kunya Ashna ta ce, "Amin. Ni ma ina roƙonsa da ya bani ikon yi maka biyayya." "Amin," ya ce yana shagala da kallon kyakkyawar fuskarta. Wayarsa ce ta fara ƙara, yana ɗaukowa ya duba sikirin ɗin, ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ana jiran mu a falo." Sai sannan ya tuna da abokansa da suka zo tare. Miƙewa ta yi, ya maida mata mayafinta, ya rufe mata fuskarta, sannan ya riƙe mata hannu suka fito falon tare. Tunda suka fito abokan Abubakar suke tsokanar shi, shi dai bai ce komai ba sai washe baki kawai yake yi. Bayan 'yan wasanni da raha suka yi masa nasiha, sannan suka cika da addu'a suka tashi. Iya bakin falo Abubakar ya raka su, suna yi masa tsiya. Haka ya ƙi raka su waje, ya ja ƙofar ya rufe ya dawo ciki. Cak ya ɗauke Ashna tana jin kunya tana rufe ido, amma bai sauke ta ba, sai da ya kai ta toilet sannan ya ajiye ta ya ce, "Oya, a yi alwala mu yi sallah, habibti." Murmushi Ashna ta yi tana sunkuyar da kanta ƙasa, shi ko dariya yake, ya fice ya ja mata ƙofar ya nufi ɗakinsa.
'Yan kawo amarya suna tafiya, Ashfa ta cire mayafinta, ta shiga toilet, ta watsa ruwa, ta fito, ta yi addu'a, ta rufe ƙofar, ta haye gado. Tunanin mama ne fal a ranta har bacci ya ɗauke ta. Umar shi kaɗai ya shigo, da ɗakin sa ya nufa, ya watsa ruwa, ya haye gado. Yana saka irin hanyar da zai biya kori wannan aljanar yarinyar. Da asuba Ashna ta farka, ta yi sallah, ta koma bacci. Misalin ƙarfe 8 ta farka da wata azababbiyar yunwa. Da sauri ta sauko, daga ita sai rigar bacci, kanta ba ɗan kwali. Dogon gashin ta ya zubo har bayanta. Leƙe-leƙe ta fara yi a falo har ta gano kicin. Kanta tsaye ta shige, tilis ta yi ganin Umar tsaye wajen gas, da alamun girki yake yi. Shigewa ta yi, ta buɗe firij tana duba abin da ke ciki. Wani irin tafka ta ji an yi wa gashin kanta da ƙarfi. A fusace ta ɗago, Umar ta gani ransa a haɗe, ya kalle ta ya ce, "Ke wace irin mara hankali ce zaki shigo ba sallama bare gaisuwa?" Ɓacin ranta ne ya ƙaru jin ya ambaci gaisuwa. Wani yawu mai ɗaci ta haɗiya, ta ɗaga kanta sama ta ce, "Ƙwarai ba ni da hankali, yanzu ma za ka ga sample." Tana gama faɗa ta ɗaga hannunta sama, sai ga hannun yana ƙara tsawo, sai da ya kai daidai wuyan Umar, ta shaƙe shi, ta ɗaga shi sama har wajen POP. Yawo ƙafafun Umar suka fara yana kakari, idonsa sun firfito sun yi ja, ya kasa magana sai da idon Umar ya fara lumshewa, sannan Ashfa ta yadda shi gefe yana ‘'yan ƙananun tari. Lemu da meat pie ta ɗauka ta tsallake shi ta fice. Masu sauraron mu, a nan zan dakata a cikin wannan littafi namu mai suna Ashfa ko Ashina. Ku kasance da mu a shiri na gaba. Taku mai son ganin farin cikin ku, Anti Fatima, nake muku fatan alkhairi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗora.